Arɗawa, kuna da nauyi da yawa a kanku. Na farko, kuna fuskantar matsala na abubuwan da ake yi na sace shanun mutane, wanda yawancin al'umma ƙarƙashinku shi ne rayuwarsu. Bafulatani idan ka sace masa shanu, kamar ka zo manomi ne ya gama shukarsa ya fito, ka zo ka ƙona. Ya ma fi, saboda shi manomi zai rasa irinsa na shekara ɗaya, zai sake shukawa. Shanun nan kuwa sun tafi, sun tafi. Wannan harkar sace shanu tana cikin abubuwan da suka sabbaba matsala a cikin matasan Fulani. Babu shanu, babu abin yi, suka koma laifuffuka. Sannan muna da matsala na 'yan uwan Fulani waɗanda suka ɗaukar wa kansu hanya ta manyan laifuffuka. Garkuwa da mutane, sace shanu, sata. Kuma suka zo sai suka ɓata sunan Fulani gaba ɗaya. Saboda shi ɗan adam al'adarsa yana da rashin adalci. Yanzu a duniya idan an kama wasu 'yan Najeriya suna cinikin ƙwaya, sai a ce 'yan Najeriya duka 'yan cinikin ƙwaya ne. Dukkaninmu ba ma jin daɗi. Amma idan mun dawo gida, ga shi duk muna jin zafi, 'yan Najeriya mun fita ane mana kallon ɓarayi, ane mana kallon 'yan 419, ane mana kallon 'yan ƙwaya saboda abin da wasu 'yan Najeriya suke yi. Amma mu in mun dawo gida sai mu ce Fulani 'yan ta'adda ne, Fulani kaza ne, Fulani kaza ne, saboda abin da wasu Fulani suke yi. Adalcin da muke so a mana ba ma yi wa sauran mutane. To wannan yana da muhimmanci wajen gyara wannan abu, wannan sunan. Saboda illarsa yanzu da muke gani a Najeriya, a Mali, a Burkina, a Niger, a Central Africa. Kullum muna samun rahotanni. Idan aka kashe Fulani, mutane ba ma sa damuwa, gani suke kamar an kashe ɓarayi. A zo ruga a kashe su, a sace shanunsu, sai a ce ai 'yan ta'adda ne. Kuma da gangan waɗansu suke ruruta abin har mutane su zama a ƙwaƙwalwarsu sun yarda cewa lallai Bafulatani mutum ɗan ta'adda ne, saboda idan an kashe shi ma ba wani abu aka yi. Kwanan nan Arɗawa su 11 daga Burkina suka aiko min da jakadu a sanar da ni halin da suke ciki. Duk sun bar rugoginsu sun koma Wagadugu saboda shanunsu an sace, an ƙwace, da su da mutanensu suna nan ba abin da za su yi, kuma a Wagadugu ɗin ana musu kallon 'yan ta'adda, ba wanda yake kula da su. To muna da shirin In abubuwa sun samu nutsuwa, mu samu mu je Wagadugu, mu je Bamako, mu je Niamey. Kwanakin baya shugaban Benin, shugaban ƙasar Benin ya nemi ya ganni shi ma akan waɗannan maganganu. Sai ka rasa ma daga ina za ka fara. Saboda haka farkon abin da muke buƙata, muna buƙatar addu'a. Wannan hali da ake ciki, Allah ya musanya mana da mafi alkhairi. Su 'yan uwanmu da suka kauce wa hanya, Allah ya shirye su. Kuma Allah ya ba da zaman lafiya tsakanin Fulani da sauran ƙabilu. To, matsala tsakanin Fulani da Hausa kusan ta zama abin mamaki, waye Bafulatani, waye Bahaushe a yanzu. Yanzu ai ba Hausawa ba ma, da Kanuri ne da Yarabawa da Ibo, yanzu duk kusan an zama ɗaya. Kowa ya je taɓa, idan shi babu jininsu a jikinsa, akwai ko auratayya, akwai cinikayya, akwai maƙwabtaka, akwai surukuta, akwai alaƙoƙi da suka haɗa mu a ƙasar nan, yadda ya kamata a ce an wuce wannan. Balle nan arewa da shekara 500, 600 ana zaune tare. To muna kira dai ga dukkanin al'umma a yi ƙoƙari a zauna lafiya, kuma kada mu faɗa wannan tarkon. Wasu masu son su raba Fulani da Hausa ma yaƙin addini ne, Musulunci suke so su cutar. Wasu arewa ake so a cutar, a haɗa fitina a arewa, su sassansu suna zaune lafiya. Yawancin masu haɗa fitina suna da wani buri nasu wanda ba al'umma ce a gabansu ba. Saboda haka kullum kiran da muke yi, a daure, kada a yarda a faɗa irin wannan tarkon da suke haɗawa. Za mu samu lokaci, 'yan mintuna da za mu zauna bayan an gama wannan taro, wataƙila inda akwai bayani da kuke so ku yi, insha Allah. Kafin mu rufe, tun da yau Christmas, za mu yi amfani da wannan dama, Kiristoci da suke zaune a wannan jiha, mu musu murna. Mu sake kira gare su da dukkanin al'ummar Kano a zauna lafiya da juna. Mu Alƙur'ani ya riga ya nuna mana saɓanin addini baya kawo tashin hankali. Wanda yake kan addininsa, idan bai cuce ka ba, idan bai kore ka daga gidanka ba, bai kashe ka ba, bai muzanta maka saboda addininka ba, Allah ya ce a yi musu adalci, su ma a kyautata musu. Saboda haka duk inda ake zaune da Musulmi da Kirista a jihar nan, muna fata za a zauna lafiya. Duk 'yan Kano ne, abin da yake na ci gaban duniya na al'umma su haɗa kai su kawo ci gaba. Shi addini 'yanci ne. Kowa yana kan abin da shi ya yi imani da shi. Kuma addinin Musulunci bai zo don ya tilasta wani ya shiga wani addini ba. Saboda haka muna yi wa Kiristoci murna, muna fata da hakimai da dagatai da masu unguwanni za su tabbatar cewa an ci gaba da kare haƙƙinsu, a musu adalci, kuma an ci gaba da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.